أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, masu girma manyan baƙi, daga farawa daga alƙalin babban kotun Najeriya, shugaban wannan zama, Justice Nasiru Saminu, da Attorney General na Jigawa State, mai girma Attorney General na Jigawa State, da mai girma Grand Qadi, da mai girma Attorney General na Kano, da mai girma Professor Aminu Kabir mai wakiltar shugaban Jami'an Bayero Professor Sagir Abbas, mai girma a shugaban babban kotun ɗaukaka ƙara na Sokoto, da mai girma Imam Ahlus Sunna Malam Abdulwahab Abdallah, da mai girma Professor Muhammad Musa Barodo, da masu girma alƙalai da lauyoyi maza da mata da suka halarci wannan taron bita, taron muzakara da a tsangayar ilimin shari'a na Jami'ar Bayero da cibiyar Sheikh bin Baz Foundation ta Musulunci ta Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulwahab Abdallah da ƙungiyar Kariya da cibiyar Annasiha suka shirya. To dukkani dai bisa dai al'adarmu, kaga duk wannan wajen minti nawa aka cinye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba komai, an ce al'adatu muhakkama. To al'adar mu ce anan, saboda haka sai mu yi ta a haka. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yasa aka yi wannan taro, wanda taro ne mai muhimmanci matuƙa, wanda an daɗe ana so a yi irinsa. To sai yanzu Allah maɗaukakin sarki ya ba da iko. Muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima, kuma muna roƙon Allah ya ƙare mu a irin wannan ni'ima da ya yi mana. Wannan taro muhimmancinsa yana koma zuwa ga muhimmancin shari'a a rayuwar ɗan adam. Afuwan, ban samu na rubuta abin da zan ƙaddamar ba, domin ni kaina dai sanin taron ya zo min ne ina halin tafiya. Don haka dai abin da dai ya sauƙaƙa na 'yan tunani ne wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a cikin ɗaki, kafarta tana gabanta, in zai yi sujada ya zunguri kafar ta janye ya yi sujada. Saboda haka ta yi inkarin wannan hadisin da abin da ita ta fahimta. Amma wannan ba ta faɗe shi ba ne akan cewar an yi haka dan saboda a nuna kan cewa mata su ba komai ba ne, dan saboda tana ganin ya ci karo da abin da ta sani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shahid, abin da shari'ar musulunci ta zo da shi na adalci babu kamar sa, saboda shari'a ce wadda take daga Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Yanzu Allah ba shine mafi wato kyan hukuncin masu hukunci ba? Babu wanda zai hukunci kamar Allah jalla wa ala. To wannan kuma sanin wannan shine zai sa alƙalai da kuma masu wakiltar mutane a wajen shari'a, lauyoyi, su zamanto cewar su san nauyin da yake kansu. Saboda yayin da za su ba da labari akan cewa wannan hukuncin Allah ne, to sun zamanto almuwaqqi'una an rabbil alamin, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, i'lamul muwaqqi'in an rabbil alamin, sanar da masu sanya hannu a maimakon Allah jalla wa ala yayin da alƙali zai yi hukunci. Shi yasa zaka samu waɗansu yanzu, zaka samu waɗansu alƙalai ba ma sa yin hukuncin. Yayin da za su yi hukunci sai sun raya dare suna ƙoƙarin suna roƙon katari daga Allah jalla wa'ala. Idan za su zartar da hukuncin, ko kuma sai sun je cikin ɗaki sun yi sallar istikhara akan hukuncin da za su zartar. Abubuwa wanda zai nuna kan cewar ba sa dogaro da ƙoƙarinsu da iyawarsu. Wannan fa wani moral plane ne wanda yake ba ma a maganar yanzu abin da ya zama to ruwan dare na batun su rashawa da sauransu. Su wannan ba ma a tasawurinsa a cikin sha'anin alƙalanci. Domin duk wanda ya zamanto cewa ya sifantu da sifar wannan, aslan bai halatta ba ya zamanto alƙali ba. Saboda wanda la'anar Allah ta hau kansa saboda cin rashawa, a wanda la'anar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hau kansa, ta zare masa sifar adala.
Ta zare masa sifar adala aslan. Saboda haka zarewar sifar adalan nan da ta yi ta mayar da shi ba ahali ba ne ya zamanto alƙali. To sannan kuma yanzu al'amari zai koma, shin wanda bai sifantu da sifar da shari'a ta yadda da shi ba ta alƙalanci, shin hukuncinsa za a zartar da shi ko ba za a zartar da shi ba? Sai a koma kuma a cikin khilafin malamai cewar in ma za a zartar da shi saboda maslaha, to wannan ya zamanto kamar ma yayi hukuncin zalunci ne, tunda ba shi da sulɗa akan wannan hukuncin da yayi, ba shi an zartar da shi ne saboda a siyasar shar'iyya kawai, amma ba saboda haƙiƙanin hukunci ba. To don haka mu yanzu alƙalai da lauyoyi muna da nauyi da za mu nuna ma al'umma irin abin da addinin Musulunci ya zo da shi, wanda ya mayar da shari'a a cikin addinin Musulunci daban take da shari'a ta zamani. Muna gani a ƙasashen da suka ci gaba da suke tutiyar demokratiya, babban abin da suke tutiya da shi kenan wannan rule of law ɗin, da cewar alƙalanci ɗin nan za a mayar da shi mai istiqlali, wanda ba za a iya tsangwama baki a cikinsa ba, za a ba su ‘yancinsu na su abin da suka ga cewa shine daidai ne. Amma duk da wannan, mun san irin abin da ke tare da wannan na son zuciya da irin hadamar da shugabannin ƙasashe suke da shi na sanya irin alƙalan da suke da ra'ayi irin nasu, kamar yadda muka gani a cikin ƙadiyar Donald Trump yayin da ya naɗa alƙalan Supreme Court, da tasirin wannan akan waɗansu shari'u waɗanda suka yi. To duk da wannan tutiyar da suke, mu yanzu mu musulmi mu ne ya kamata mu nuna wannan misalin na nazaha, na tsarkaka da kuma tsagwaron adalci na addinin Musulunci, ba sani ba sabo, akan abin da yake shine daidai, akan abin da yake shine adalci. Wannan shine abin da zai sa mu cimma ya zuwa ga samun hikimar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin shari'ar Musulunci, wanda shine kamar yadda Ibn Farhun ya faɗa, daf'ut taharuj wa raddu tawa'ib wa nasrul mazlum wa qam'i zalim wa qat'il khusumat wal amri bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Maganin kashe-kashe da fitintunu da za a rinka zubar da jini, da kuma toshe ƙofar ɗaukan fansa bayan ɗaukan fansa, kamar yadda muke gani a cikin yanzu abin da yake faruwa tsakanin Fulani da 'yan sa kai da abubuwa da dama da suke faruwa a cikin al'ummarmu, da kuma hana azzalimi zalunci, da taimakon wanda aka zalunta, da rarrabewa tsakanin husuma wadda ake yi, da umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Daga wannan, idan wannan hikima ta shari'a ita ce, idan alƙalai da lauyoyi na Musulunci suka riƙe irin tarbiyyar addinin Musulunci na ilimi da adalci, to wannan zai sa ya zamanto an cimma wannan manufar da ake buƙata. Kuma wannan manufar da ake buƙata ita ce ainihin za ta kawo zaman lafiya. Babu daular da za ta ci gaba idan sha'anin shari'a bai zamanto tabbatacce ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake na due diligence a cikin dukkan daular da take neman foreign direct investment, wato shigowar hannun jari daga ƙasashen waje, shine a tsaya a duba a ga halin judiciary, yaya halin judiciary yake. Don mutum ba zai zo ya sanya kuɗinsa ba, jarinsa da zai zo ya sai wani hannun jari, wani bond na Nigeria wanda zai maturing bayan shekara 7, bayan shekara 10, bayan shekara 20, idan ya san cewar babu tabbas a abin da, wato babu ƙarfin shari'a da zai shiga ya ƙwatan masa. To mu lauyoyi da alƙalai na shari'ar Musulunci, mu ne muke da dama da za mu ba da kyakkyawan misali. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sani kuma yana bayyanawa jalla wa'ala, duk wanda ya zamanto ya yi fice wajen nuna waɗannan ladubba na shari'a guda biyu, ilimi wanda yake wato ƙwarewarsa a cikin sanin shari'a, da kuma adalcinsa, tsabtarsa da adalcinsa, da rashin yadda wato ya gurɓata adalcinsa da mutuncinsa. Wanda duk ya zamanto ya wannan, sai kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da shi fice, wanda zai zamanto kowa Yana fatan a ce shari'a an kai ta wajensa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita irin waɗannan a cikin al'ummarmu, kuma alƙalanmu da lauyoyinmu na musulmi su zamanto su ne waɗanda za su zamanto jagaba wajen ba da wannan samfur. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan taro. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله جزاك الله خير. التكبير. Za ku yarda da ni cewa sai dai bakin gwargwado malam ya ba wa wannan topic ɗinsa. Da gaskiyar magana, inda nake chairing ma wannan session ɗin ban so ya tsaya ba. Amma ana ta gaya min cewa lokaci ya yi, lokaci ya yi. Da ƙyar dai na sa na rubuta cewa sauran minti 5. Amma da za mu bar malam na san zai ta yin wani su da sai ta bayanai a kan wannan topic, wanda za mu ƙaru sosai sosai. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya. An daɗe ana yi wa musulunci hidima, ko da yaushe ana cikin aikin, sai dai mu ta musu addu'a Allah Ubangiji ya musu jagoranci akan wannan al'amari. Da akwai wata shawara da aka kawo. Bayan malam ya gama jawabi, da akwai Professor Mamman Lawan, Senior Advocate, zai yi jawabi, shi ma za mu ba shi minti 20 akan topic ɗin